Ta sha ƙarya kai isha'i raka'a huɗu, sai na tambaye ka wallahi. Kuma duk labarin da za ka yi, duk surutun da za ka yi, duk kwatancen da za ka yi, idan za ka yi surutu cikin tirela 1000, in dai baka ɗauki ɗan yatsa na ka ɗora kan Ƙur'ani ba ka karanta, baka ce komai ba. Gara ma wanda ya shirya rawa kanshi asiri. Amma dai duk abin da za ka faɗi, kamar yadda na faɗa ƙa'ida ta, in za ka yi tari da sunan addini ya tabbata kana da aya. Da haka duk abin da za ka faɗi in dai babu aya to ya zama hadisi, ko a rubuce ki ko ba a rubuce ki ba, ko zuwa kai ka sato cikin su Bukari da Muslim, gara ma su sun iya larabci. Saboda haka abin da nake cewa a nan shine, da ya zo ya faɗi haka sai ya ce ga aya Ƙur'ani, sai muka tambaye shi muka ce to shikenan babu komai, wannan sallar da kake kullum kana yin ta, duk da ya ce raka'a 17 ake yi a rana, kuma ayoyin da suka yi magana kan sallah 17 ne, duk da shi ma dai wannan ƙarya ne, guda 19 ne, akwai guda biyu, amma ba za a gaya ba sai ya zo zama. Da haka yanzu ba mu sani ba sallolin za su koma raka'a 19 kenan yanzu, ko ya za su kasance. Ya ga mana inda ya saka ta ƙwarai kuwa. To in ka tambaye su aran ba sai ka karanta ba, sukan ce ai Qur'anin nan da shi kadai, dan Allah ya ce ma wa in tudi uhu ta ta duwa, in ka bi Qur'ani ba annabi ba. Da haka shikenan, idan duk wanda ya bi Qur'ani shine shiyayye. Akwai su malam Ma'isha, shi Ma'isha mabiyin Qur'ani ne wanda ke Kano, in yana bibiyar siyasan shi. Shi Ma'isha, malam Ma'isha ba su wankan janaba, kuma shi ma Qur'anin ya riƙe. Akwai su Abdulsalam da Magaran, bai sallah bai salati kuma bai cin yankan mai sallah, kuma shi ma dan Qur'ani zalla ne, Qur'anin ya riƙe. Akwai su barista masu tsayuwa da ruku'u da sujada, ba sallar asar, kuma su ma yan Qur'anin zalla ne, su ma sun shirye kenan. Bayan su akwai su mai kahon karo da su yan lesal birra, su kuma wannan ɓangaren su kuma sallah shida ce ake yi, akwai ta cikin dare, akwai azara, akwai lasar, akwai magariba, akwai isha'i, akwai asuba, sannan akwai wata kwara ɗaya, su ma shida gare sallolin. Su ma kuma wa'in tuɗi ta ta du, in ka bi Qur'ani ka shirya. To baya yan zalla ne su ma. Akwai kuma su Ahmad Haruna mai Bagadaza, su kuma mai Bagadaza, su kuma yaran Maro mai Tatsine kenan kai tsaye, su kuma yan faɗir ne su kuma, su ma wa'annan duk Qur'anin suke aiki da shi. Akwai su ɗan gajere, su cewa suka yi ƙur'anin ma constitution ɗin Larabawa ne, kuma dai ga yanan sun riƙe, kuma duk 'yan zallan ne, kuma wallahi baka isa ka cire su ba. Kullum yana 'yan zilli zilli ya cire su, ai baka isa ka cire su ba wallahi, tunda dai sun ce mabiya Qur'ani ne, to baka isa ka cire su ba, shi suke karanta inna kullum fiha, baka isa ka cire su ba. Uba ɗaya ake, uwa ce kowa da tashi, amma baka isa ka cire su ba. Shi yasa nake faɗa, duk wanda ya ce Qur'ani zalla yake, wallahi ni mutum ɗaya ne yadda da Qur'ani zallan shi, shine wannan mutumin wanda ya ci kare na Tudun Wada, shi kaɗai ne yadda da shi, wallahi shi kaɗai ne yadda da shi. Ɗalibin su ne, ya ci kura ma ai ɗalibin su ne ko ya ce ba inda aka ce ka a ci, ya ci alfadari, ya ci jaki, ba komai. Hadisanmu ne da littafan da muka ba da gaskiya gare su aka ce kar a ci. Da haka abin da nake cewa a nan shine, idan aka samu Kirista yau wanda ya ce zai musulunta, sai ka ɗauki ƙur'anin da muke karantawa sai ka miƙa mai na Turanci, don Allah a ciki akwai yanda zai gano yanda ake yin sallah a ciki? Sai ya koma ina? Hadisan dai da ba a so, hadisan dai da ba a so. Kuma shi ma ogan nasu, in Allah ya kai mu gobe za mu shiga mu tono sallar da ya ta Juma'a a Ivory Coast, za mu zo nan mu karanta muku ita, mu haska muku ku ga yadda ya duk sallar gaba ɗaya hadisan Annabi ya aiki da su, har da iƙama, har da cewa sau. In Allah ya kai mu gobe za mu faɗi sallar juma'an shi. Don haka abin da muke cewa a nan shine, akwai waɗanda suke cewa sallah kuma gangarowa ta gangarowa ce, ta gangaro ta gangaro, kawai sai ta faɗo jib, sai kowa ya ɗauka ci gaba da yi. To tambaya a nan shine, kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, a sura ta 3, suratu Ali Imrana, aya ta 38 zuwa aya ta 39, Annabi Zakariya ya sallah, ba sai ka karanta ba. To amma Annabi Zakariyan nan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gan shi? Kaga sai da Qur'ani ya bashi labari.
A cikin sura ta 19, Suratu Maryam, aya ta 54 zuwa 55, shi ma Annabi Ismail wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbihi mardiya, shi ma ya umarci ahlin shi sallah. To amma kaifiyar sallar ya za a yi ta, waye ya koya? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni dai ka san kayi kaɗan ka ja ma alhamdulillah fadir samawati ka ce mai ce hujjar sallah rakawoyi. Don ita wannan surai mun yi abin da ake ce matsagar rama, mun karanta ta wancan karatun da muka leƙa, muka leƙo, muka diba, muka ɗibo, sai muka ga wannan aya akan mala'iku, fuka-fukan mala'iku take magana. Sai muka kasa karɓar wannan a matsayin hujjar rakawoyin sallah. Da aka gama kwatance a gidan rediyon Garambe a Nijar, ya yawo da aran ma aka karanta duk ayar da za a karanta guda 17, sai muka ce bai ce komai ba. Ina Allah ya ce a miƙe a yi? Ina wai Allahu akbar, ai Allahu akbar muke cewa ko? To su ma me yasa suke yin haka? An ce a sunan Allah, to sai ka ce bismillahir rahmanir rahim ka fara sallah kai, ba sai kai kabara ba. Ga sallar mai ruku'un malam da zama da duwawu da tahiyya da karatun Fatiha da sura duk ana yi, ko babu su a Qur'anin? Wannan wutan bai ba mu daina yin ta. Malam Kamis, ina ga mun jima muna yin wannan a majmu'a ko? Mun jima muna musu wannan tambaya a majmu'a, sai dai su turo zagi. Saboda haka abin da nake so ku gane, wa'annan mutane almajiran Maro Mai Tatsi ne, kamar yadda dan uwa Malam Kamis Zakariya ya faɗa, suna ɓoyewa, suna ƙin danganta kansu. Mu da muka san suka san mu, su itiƙadin da suke cewa Maro Mai Tatsi ne shine manzon Allah ma. Ba da baki na faɗi ba, a saurara ji. Ina ne wannan yake ne? Ina wannan yake ne? Abin da nake cewa shine galibin mutanen nan irin su Alƙwarnawi, dan Allah saurara. Kun ji abin da ce? Kun ji abin da ce ko? Shikenan. Yace ko shakka babu Muhammadu Marwa manzon Allah ne. Yace kuma duk wanda ya shakka ko ya ce bai yadda ba, ya zama wurtuki, ya zama bakin ar, ya zama bakin arni. To wa'annan mutanen a aqidar su Muhammadu Marwa suna cewa manzon Allah ne. Dan haka ba da ka zan faɗa ba. Idan ka samu jaridan Nigerian Daily Times ta 1 ga watan February 1981, muna da ita, ta ruwaito, ga ta muna da ita a cikin waya, cewa Marwa Mai Tatsine ya yi sanadiyar rasa mutum 10,000 aƙalla, an rasa rayuka na wajen mutum 10,000. Wani ya fito ya ce ɗalibin shi ne shi, kuma an cuce su da aka kashe shi ba bisa haƙi ba. Kuma shi ma wannan yaya musu sukan duk Najeriya babu wanda ya san da awon Ƙur'ani zalla sai da Marwa Mai Tatsine ya zo. Kuma abin da suke yi, yanda Marwa Mai Tatsine yake kashe kuɗi ba a san wannan. Kuma sako ne ga gwamnati da jami'an tsaro. Mu mutane ne masu son zaman lafiya, kuma ba ma goyon bayan duk wanda zai tada hankali. Duk wanda aka samu a wajen karatunmu ko da allura a kama shi, ba namu bane, gayyarsu ce, ba ruwanmu da shi. Duk wanda aka gani da makami, in dai namu ne, ka raga mashi. Duk wanda ya rufa wani asiri, Allah tuna mai nashi. Ba ma neman fitina. Amma abin da nake so mu gane a nan shine, Muhammadu Marwa, Marwa Mai Tatsi ne, babu wanda ya san sana'a shaka yake kashe kuɗi a wancan lokacin. Yaya musu suka a yi haƙuri jama'a, wannan abun yana da alaƙa da tsaro. Ya haƙuri Malam Ahmad. Wannan mutumin duk dutsen ma ba wanda ya san sana'a shi. Inda wanda ya san shi ya ɗaga hannu, in ya san sana'a shi ya ɗaga hannu. Na ajanawa kuɗin yana kashewa, yana wasa da su. Da haka muna kira ga jami'an tsaro, lalle su binciki wannan mutumin, dan karfa a maida mu baya. Muna jin daɗi Katsina ta fara samun zaman lafiya, wannan mutum ya tada mana fitina. Abu na farko kenan. Abu na biyu, yana wasu harkoki wanda ba zan faɗa a nan ba, sai in jami'an tsaro sun neme ni zan haska musu. Wannan kuma ina faɗin wani yare ne wanda in na faɗa ina nufin na sani, kuma duk wanda ya san na a garin ya san ba na magana kan abin da ban sani ba. Don haka abu na farko, Marwa Mai Tatsine ya yi ta wasa da kuɗi a Kano 1980, ba wanda ya san sana'ar shi. Yaya musu suka yana kashe kuɗi yana wasa da su, ba wanda ya san sana'ar shi. Yana wasu irin ma'amaloli da wasa da kuɗi Da gadara da su yanda Marwa Mai Tatsine ya ringa yi a Kano, ba wanda ya san sana'arsa. Da haka wannan mutumin, yanda Marwa Mai Tatsine makiya Najeriya suka yi amfani da shi suka tada hankali, ina rantsuwa da Allah makiya.